Ta mu ce ya dace mu bata.
Yawa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare mu. Kada dai a manta, wato maudu'in namu wato shine darajojin Sayyida Zahra salamullahi alaiha wanda suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. To alhamdulillah, muna jin dai bayani daga malam, sai kasance lokaci mana halin nasa. Insha Allah za mu koma, za mu ci gaba da je sauraron malam, mu ji bayanan da zai ci gaba mana da shi. To Allah shiga wata malam, insha Allah kuna mana bayani sai lokaci ya mana halin nasa. Insha Allah kuna iya dora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Daga cikin fada'il ko darajojin da Sayyidatu Nisa'il Alamin take da shi, musamman na cikin Alkur'ani mai girma, akwai cikin Suratun Nur aya ta 35 zuwa aya ta 36, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu nuru samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbah fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi' walau lam tamsasu nar. Nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. A wannan ayoyi guda biyu na cikin Suratun Nuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin Sayyidatu Nisa'il Alamina. Wato a wannan ayoyi suna da alaka da darajojin Sayyidatu Nisa'il Alamina.
Wannan ayoyi
Kuma kamar yadda muka yi magana cewa haƙiƙanin sanin Alƙur'ani dole sai su Ahlul Baiti alaihimus salam.
Haka ne.
Saboda ko ka ɗauki tafasir na wasu malamai, za ka ga suna ta ƙoƙarin fassara aya, amma in dai ba gurin ahlul dhikr ɗin nan ka koma ba, wato ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai ka ga fassarar dai in ma dai ka ba da ita ta aluga, kuma ba za ta ba da ma'ana yadda ya dace ba. Amma da za ka koma gurin su ahlul baitul isma wa tahara, wato waɗanda Allah ya tsarkake, da faɗinsa ne cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathiran, to su ne suka isa su fassara waɗannan ayoyi, su ba wa fassarar haƙƙinta, su ba wa ayar ma'anarta, domin su ne suka san baɗinul Qur'an da buɗunul Qur'an har zuwa wannan 700 ɗin.
Haka.
Daga ciki shine a wannan su ayoyi guda biyu ta ƙunshi ita waɗansu wannan ayoyi guda biyu sun ƙunshi bayani hatta gidan Sayyidatu Nisa'il Alamina. Kamar yadda ya zo a akasarin tafasir na gidan Ahlul Bait alaihi salam, na gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine hasken sammai da ƙasai, ko hasken sammai da ƙasa. Misalin wato kwatankwacin hasken Allah subhanahu wa ta'ala kamar taga ce. A tagan nan sai aka ajiye fitila a ciki. Wannan fitilar tana cikin wata kwalaba. Wannan kwalabar kamar tauraro ce mai tsananin haske, wanda ake kunno tauraron, wato fitilar, tunda tashbihi ne, daga wata bishiya ce ta zaitun.
Haka.
Amma zaitun ɗin ba a samunsa a gabas, ba a samunsa a yamma.
Haka.
To man fitilar zaitu ɗin, man fitilar kawai shi kaɗai yana gab da ya yi haske ba tare da an kunna ba. Kaga wannan in ba ka koma gidan annabta ba, za ka sai an yi nan da kai, sai da nan da kai.
Haka ne ƙwarai.
Saboda me? Saboda Qur'ani Kitabun uhkimat ayatu, shi littafi ne da aka kyautata ayoyin.
ba zai iya gane. Haka ne.
An kyautata ayoyin. Ilimin lahi ne. Ilimin Allah yana cikin Alkur'ani. To ilimin Allah kuwa Ba ƙaramin aiki ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Kamar da yake ce da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Sallallahu alaihi wa sallam. Thaqila.
Magana ce mai nauyi wadda duk azamar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ana saukan masa da ayoyin waɗannan ayoyin, to sai a ga in lokacin sanyi ne sai a ga yana gumi.
Mai nauyi ƙwarai da gaske. Na'am.
Lokacin gumi ne sai a ga yana makyarkyata, yana rawa ɗari,
Irin haka alamu na sanyi haka.
saboda nauyin ayoyin, irin nauyi na ma'anawiya wanda Allah shi ya san me yake nufi da wannan nauyin, sai shi sallallahu alaihi wa sallama da ake ɗora masa.
Na'am. Alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
To in ba an koma gurinsu ba, ba za a gane a ce ga wata fitila akan wata cikin wata taga, tagar kuma ita fitilar tana cikin wani ƙarau, wani gilashi, wata kwalaba wadda ake kunno fitilar ta yi kama da wani tauraro mai haske wanda ake kunnowa daga shajara.
Na'am.
Wannan bishiyar ana ita kuma ba a samunta ta zaitun ce, ba a samunta a gabas, ba a samunta ta yamma.
Na ta'ala.
Sai ce nurun ala nur, haske ne kan haske, ya hadillahu li nurihi man yasha.
Haske bisa haske. Na'am.
Haske ne kan haske, Allah yana shiryar da wanda ya so da haskensa.
Haka ne.
Su Ahlul Baiti su ake nufi a nan gurin.
Na'am.
Shine ɗaya daga cikin jikokin Fatimatu Zahra alaiha salam wanda aka tambaye shi sai yake cewa abin da ake nufi da wannan mishkat ɗin, wannan taga ɗin, wato ma'ajiyar wannan fitila ɗin, ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamina
Na'am. Na'am.
wacce ta ƙunshi misbah, su ne imamai Hassanain alaihi salam. Sayyidatu Nisa'il Alamina ita ce take ƙunshe da saidai shababi ahli janna, Imam al-Hasan al-Mujtaba da Imam al-Husaini alaihi salam.
Imam Hussein alaihi salam. Na'am.
Waɗannan guda biyun nan su ne kaukabin durri. Imam al-Hasan al-Mujtaba alaihi salam tauraro ne mai haske, sai dai shababi ahli janna tauraro ne mai tarin haske,
Na'am.
wanda su kuma yuqadu min shajaratin zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiya, daga Annabi Ibrahim suke.
Na'am.
Shine wannan zaitun din, wannan bishiya din, shajara din wacce take la sharqiyya wala garbiya.
Na'am. Eh. La sharqi la garbiya, haka ne.
Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, shine ba sharqiyya ba garbiya.
Sariya. Na'am.
Shi kana hanifan musliman. To shine asalinsu. Annabi Ibrahim shine asalinsu.
Na'am.
A wani ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa Allah ya zaɓi a cikin halitta, ya zaɓi Ibrahim. A cikin Ibrahim sai ya zaɓi Quraishu ko Bani Ismail, a cikinsu sai ya zaɓi Quraishu, a cikin Quraishu sai ya zaɓi Banu Hashim, a Banu Hashim sai ya zaɓe ni.
Na'am. Haka.
Manzo Allah ya ce ni saboda haka ni ne nafi kowa, saboda a cikin zaɓi ne aka yi zaɓi, aka yi zaɓi, aka yi zaɓi, sannan aka zaɓe shi sallallahu alaihi wasallam.
Aka yi zaɓi, aka yi zaɓi. Sannan aka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To shine Annabi Ibrahim shine asalin wannan shajara din ta zaitun din da ita ke la sharqiyya wala garbiya,
Haka.
wanda ya kadu zaitu hayudi, wato ilimin su ne, ilimin su ake bayani a nan. Ilimin su ya kusa ya bayyana ba sai sun yi magana ba, saboda tarin ilimin da Allah ya ba su, kafin su buɗe baki ana gane su masu ilimi ne.
Na'am.
Allah yana shiryatar da wanda ya so da haskensa,
Na'am.
kuma Allah yana ba wa mutane misali ne, kuma Allah masani ne akan komai.
Haka ne.
To da ya zo fi biyutin, kaga wannan gaba ɗaya da wannan fitilar da waɗannan kaukabin duri ɗin nan da waɗannan iliman, sai ce fi biyutin, suna cikin wasu gidaje.
Na'am.
Waɗannan gidajen Allah ya yi izini a dinga ambatansa a ciki, kuma a dinga tsarkake shi da safiya da maraice.
Haka.
Gidan Sayyidatuna Sali Alamina gida ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarnin a dinga yin tasbihi a gidan, a dinga ambatansa, ana tsarkake shi da safe da yamma.
Na'am.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan Fatimatu Zahra sai ya ba da Amsa cewa abin da ake nufi da wannan fi buyutin ɗin nan, wato buyutul anbiya ne da kuma baitu Ali alaihi salam, a gidan Sayyidina Nisa alamina shine buyutin a nan.
Salam. Na'am. Na'am. Na'am.
Waccan bishiyar duka gashi an yi mana bayaninta a tawilin Ahlul Bait alaihi salam, wanda ma'ana ce ta haƙiƙa ta Ƙur'ani, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma ya sanar da Amirul Muminina alaihi salam, wanda kuma shi kuma Amirul Muminina alaihi salam ya sanar da jikokinsa gabaki ɗayan waɗannan ma'alumat ɗin, wanda daga ciki shine Sayyidatu Nisa alamina ta gaji ilimin kakanta da ilimin mahaifinta, wato ta gaji Annabi Ibrahim, sannan kuma ta zo ta gaji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta samu waɗannan ma'alumat ɗin.
Mm. Alaihi. Salam. Mm. Wa ta'ala. Na'am. Annabi Ibrahim kenan, na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Shi yasa ake jin bayanai irin na manzon Allah daga bakinta.
Na bakinta. Mm.
A nan aka sami tana da bayanai da ta karanta wa Amirul Muminin Ali alaihi salam, shi kuma yana rubutawa, tana masa imla'i, shi kuma yana rubutawa da hannunsa mai albarka, wanda su ne in aka tattara aka kira su da Mushafi Fatima, wato littafin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wato hadisai ne wanda ta ji daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a cikinsu ne ake ɗauko waɗannan bayanan na tafsirin wannan aya ta Suratun Nuri da wannan ma'anar cewa Suratun Nuri a wannan aya ta 35 zuwa aya ta 36 tana bayani ne akan gidan Az-Zahra salamullahi alaiha da iyayenta da kakanninta da jikokinta da kuma iliminsu da kuma aikinsu, na cewa su aikinsu shine ambatan Allah, tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da bin Allah.
Salam. Mm. Na'am. Na'am. Fatima, na'am. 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 Alaiha. Na'am. Haka. Innahu wa ta'ala. Na'am. Na'am.
Saboda haka duk wanda yake son gidansa ya albarka, ya raya gidansa, ya zama gida ne mai ɗaukaka, gida ne wanda zai dinga amfana da al'umma, to ya koyi da wannan gidan na irin na annabawa kuma da wasiyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin dacewa a duniya da kuma dacewa a lahira.
Mm. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Lahira, haka ne.
Kuma akwai ayoyi da suka yi magana bayan wannan ta Suratun Nuri ga hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuran.
Wannan aya ta Suratul Nur, haka. Mm. Mm.
An riga an san kissar Sayyidatu Nisa'il Alamina, daga cikin abin da Allah ya ɗaukake ta da shi na daraja shine ya ba ta ƙarfin ibada, wanda bakance kawai idan ta yi tana iya kwana 2 ko zuwa 3 ba tare da ta ɗanɗana ruwa ba ko ta ci wani abu mai nauyi.
Na'am. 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 Na'am.
Ko idan ta yi bakance a sakamakon nazar ɗin da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, yufuna bin nazari, in sun yi sukan cika.
Wato in ta yi wannan bakancen kenan. Haka. Mm. Innahu wa ta'ala. Mm. Na'am.
Nazar yana da tasiri sosai, har idan mutum yana da buƙatu yana yin bakance, ya ce Allah idan ka bani abu kaza ko buƙata ta iri kaza ce, in ka biya min buƙata ta ni kuma zan yi sadaka iri kaza ko zan azumi ni kaza.
Sosai, na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To su ma sun zo mustawan cewa Hassanaini alaihi wasalam ba su da lafiya, sai da tuna sa'il alamina manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mata cewa idan suka yi bakance
Salam. Mm.
za su yi azumi, Allah zai ba Hassanaini lafiya, amma da sharaɗin me?
Na'am.
Su yi wa Allah alƙawarin in ya ba su lafiya za su yi azumin kwana 3.
Na'am.
Sai suka ce sun yi, da Imam Amirul Mu'minin alaihi salam da Sayyidatu Nisa'il Alamina da Fidda
Na'am.
suka yi, kuma Allah ta'ala ya ba Hassanaini lafiya.
Na'am.
Imam Hassan alaihi salam da Imam Hussein suka samu sauƙi daga rashin lafiyar da suke da shi.
Mm. Na'am.
Da suka zo za su yi wannan azumi, sun yi ɗaya, suka kai za su yi buɗe baki, sai ga mai buƙata ya zo,
Na'am.
yatim. Suka kai na biyu, asir ya zo,
Na'am.
ga fakiri ya zo.
Mm.
Duk abin da suke da shi na wannan kwana 3 ɗin suka ɗauka suka ba waɗannan mabukatan.
Na buƙata ɗin, na'am.
Kaga ƙarin cika nuzuri da suka yi, kuma ga sun shiga wani irin yanayi.
Mm. Mm. Mm.
A cikin hakan sai suka yi sadaka, kuma sadakar suka faɗi irin nau'in sadaka ɗin, suka ce inna ma nut'imukum Liwajhillah.
Na'am. Na'am. Mm.
La nuridu minkum jaza'an wala shakura.
Mm.
Mun ci da ku ne, muna ci da ku ne saboda Allah.
Na'am.
Liwajhillah.
Mm.
Saboda Allah kawai.
Saboda Allah kawai.
Fi sabilillah.
Na'am. Mm.
Ba ma neman ku ba mu lada.
Mm.
Saboda haka Allah ya ambace su, ya girmama su da cewa daga cikin halayensu yufuna bin nazar.
Mm. Mm.
Idan suka yi bakance sukan cika.
Sukan cika. Haka ne.
Da wannan ne sai kuma suka ce to abin da yasa suke cika bakancen nan sun yi, su kuma wani yini suke jin tsoro, suna jin tsoron ranar kiyama.
Mm. Na'am. Mm.
Duk wannan darajojin da suke da shi, annabi ya ce da ita sai da ke ce tsokar jikina, ke ce shugaban matan duniya, ke ce shugaban matan aljanna, ke fansa mahaifinki fansarki ne.
Da wannan matsayi. Mhm. Na'am. Mm.
Amma ta ce tana jin tsoron wani yini.
Mm.
Inna na khafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
Mm. Mm.
Muna jin tsoro daga Ubangijinmu na wata rana mai yinƙewa.
Na'am.
Abus, busasshiyar rana ce mara daɗi. Bayani ne na azabar da take ranar kiyama.
Na'am.
Tsananin takurar wannan ranar shi ya sa fa suka dage suna ibada, suna ci da waɗannan mutanen, gane zuri sun yi.
Na'am. Mm.
Sannan suka kuma sarrafa duk abin da suke da shi, suka ba fakirai da miskini da yatimi da asiri, suka ba su sadaka saboda Allah.
Mm. Na'am. Mm.
Sai ce fa waqahumullahu sharra zalikal yawm.
Mhm.
Shi kuma Allah a muƙabil, wato a sakamakon sun yi wannan, suna jin tsoron sa, wato suna jin tsoron tanadin da yayi na azaba.
Mm. Sakamakon wannan abin da suka yi. Eh. Mm.
Sai shi kuma ya ce to ya musu maganin wannan ranar, ba su ba matsala a wannan ranar.
Na'am.
Sai ce kuma walaqahum bima sabaru jannatan wa harira.
Mm.
Da sakamakon wannan haƙuri da suka yi, sai ba su aljanna, sai ba su kuma inuwoyi harir wa hariran, sai ba su alharin.
Na'am.
Wannan yana daɗa fito da darajojin Sayyida alaihi salam, ba kawai falalolinta na darajojin da ta samu ba, a hatta fifikonta, tunda fada'il a wani gurin yana da ma'anar fifiko, wato wane ya ɗara wane.
Haka. Mm. Haka.
Afdaluhum tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
Mm. Mm.
Faddala, wato wani ya fifici wani, ko wani matsayi da wani yake da shi, ko wani fifiko da wani yake da shi, ko wani baiwa da wani yake da shi akan wanda ba shi da shi.
Mm. Haka. Mm.
Tunda a cikin mursalai ma ya ce minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus.
Mm. Mm. Ruhul Qudus. Mm.
To sayyidatu nisa alamina tare da darajar nan da take da ita, sai take jin tsoron wancan yini din.
Mm.
Ai a garin tsoron wannan yinin kar abu ya samu waninta ne, ita kuma ta koma zuwa ga Allah akan wannan hanyar.
Mm. Mm. Na'am.
Tana ta kore mutane kar su je su shiga wancan yinin da ta san haɗarinsa.
Mm. Haka ne.
Ta ce inna na khafu min rabbina yawman abusan qamtarira.
Mm. Mm.
Muna jin tsoron ranar kiyama da wannan kamu da Allah subhanahu wataala zai wa masu laifi.
Na wataala.
To kuma al'ummar musulmi kar ku bari ku shiga.
A wannan rana kenan. Eh.
Wannan ita ma falalatta ce na cewa tana da fifiko a wurin san alkhairi ga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Haka.
Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a cikin a rayuwarsa gaba ɗaya, ya kasance azizun alaihi ma anittu.
Na'am.
Duk abin da zai damu al'umma shi manzo Allah ya masa nauyi, baya jin daɗi.
Mm.
Har aka ce Allah ta'ala wala sawfa yudika rabbuka fatarda.
Mm.
Sai annabi ya ce Allah ya ce masa Allah zai baka ni'ima ya dinga baka har sai ka yadda.
Mm.
Sai kuma manzo Allah ya ce ni kuma idan la arda wa wahidun min ummati fin nari.
Mm.
Ni kuma in dai Allah zai bani daraja zai ban baiwa ya ta bani, to ba zan koshi ba, ba zan yadda da wannan baiwa ba tunda sai na yadda sharaɗi na ne.
Na'am. Eh. Eh.
To akan asashin sharaɗi na ni kuma zan ciro mutane na daga wuta.
Daga wuta. Na'am.
Wannan irin jin yanda annabi ke jin nauyin abin da yake damun al'umma ya isa mu dubi alaƙar annabi sallallahu alaihi wa sallam da mu kanmu.
Mas. Allahu alaihi wa sallam. Haka ne.
Sannan kuma ya ce mana ya mana magiya har sau uku akan waɗannan ahlul bait ɗin.
Mm. Eh, iyalan gida nasa. Na'am.
Tare da cewa mutanen Madina ne suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, ka yi mana alkhairi, ka yi mana komai, ka zo mana da sallah, ka zo mana da ibadu, ka zo mana da alkhairi, hatta arzikin mu na duniya ya karu. Ya Rasulullah, me kake so mu maka?
Mm.
Mu tara ma kuɗi ka fi kowa, ko kuwa wani aiki kake so mu maka?
Na'am.
Sai ya ta sauka, qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba.
Mm.
Ka ce ya Rasulullah, tunda sun ce a ba su ajar suke, kai ka kyautata musu, kuma fa ma jazaa'ul ihsani illa al ihsan, ba wani sakamakon kyakkyawa ba ne illa kyakkyawa.
Mm. Mm. Ihsani. Mm. Mm.
To suka nema da kansu mutane suka ce ya Rasulullah, wani irin lada kake so mu baka?
Mm. Mm. Wato sakamakon wannan.
Sakamako saboda kai aiki.
Na'am. Mm.
Sai Allah ya ce to ka ce la as'alukum alaihi ajran.
Mm.
Ka gani, inna ma nudikum li wajhillah.
Mm.
Kai ma baka neman komai, sai dai mawadda fil qurba, sai dai soyayya da biyayya a cikin makusantana, haka zaka ce musu.
Komai. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Saboda haka idan mutum yana so ya saka wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya biya annabi lada, in ji Allah, la as'alukum alai ajran, kowane irin lada ne, to kai ma ka dan tabuka, ba za ka iya biyan abin da annabi ya maka ba.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Alaihi ajra. Mm. Mm.
Manzo Allah ya mana komai, to dan ya za mu mu dan ya Rasulullah ma mun dan yi wani hoɓɓasa.
Mm. Sallallahu. Mm.
Sai ce to illal mawaddata fil qurba, ku yi soyayya da biyayya ga makusantana, su ne waɗannan ahlul bait.
Mm. Ga makusanta. Na'am.
Shi yasa ya ce ya ban mana nauyaya guda biyu, ko ya ban mana abun da matuƙar muka riƙe shi ba za mu taɓe ba har abada. Tunda cewa ba kawai cewa mu so su ba, ba cewa illal mahabbata fil qurba ba, haka aya take.
Na'am. Mm.
Saboda da yawa mutane suna saba fahimtar ayar.
Na'am. Mm.
Shi yasa muke cewa shi kansa tafasir ko tafsirin aya ya kamata ne mutum idan bai sani ba ya je tambayi ahlul dhikr, su ne waɗannan ahlul, me ake nufi da wannan aya din, saboda su suka fi kowa sanin sababin saukar aya.
Na'am. Mm. Na'am. Tambayi ma'abota sani. Na'am. Mm.
Da yawa mutane suna karanta ayar innama da qul la as'alukum alai ajran illa al-mawaddata fil qurba, amma ko da su je su duba sababin saukar ayan ma ba sa yi, ballantana su ga yanayin yadda mutanen Madina ne suka zo, ko ma gaba ɗaya al'ummar musulmi ne suka zo, bil khusus mutanen Madina a wata riwaya cewa su ne suka zo suka ce ya Rasulullah, ka zo kai mana kaza, kai mana kaza, alkhairi dai ya sami.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm.
Saboda an ce sanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina akwai kwari irin su macizai, kunami da yawa, amma daga zuwansa sai garin ya zama ya koma ma birni.
Ya samu. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Da Yathrib ake cewa, har ma aka ce makaruhi ne ma a ambaci Yathrib yanzu, sai Madina kawai, saboda manzo Allah ya zo garin, ta zama birni kawai, Madinatun Nabi, al-Madinatul Munawwara.
Mm. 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 Na'am. Na'am. Madinatin Nabi ke. Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda dala albadaru alaina.
Ne na ƙwarai da gaske.
Wannan rayuwar da manzo Allah yayi ya sa mutane da kansu suka ji cewa ya kamata su saka wa annabi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to sakayyar in kuna so ku saka, to ku so waɗannan ƙurba Muhammad, makusantan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
To wane ne kuwa ya kai kusanci zuwa ga annabi kamar Sayyidat Nisa'il Alamina?
Mm. Kamar Sayyida Zahra salamu alaiha.
Ba wanda ya kai ta kusanci da annabi duk halitta, babu, babu, babu.
Mm. Mm.
Ita ce babbar ƙurba Muhammad a kusanci.
Na'am. Mm.
Sai Amirul Muminin alaihi salam, sai Imam al-Hasan al-Mujtaba, sai Imam al-Husain alaihi salam, sai a'immatu Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Waɗannan su ne ƙurba Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Shi yasa ake bawa waɗanda suka taimaki annabi khumsi, saboda sun taya annabi.
Mm. Na'am.
Daga cikin dalilin da yasa ake ba abu na Abdul Muttalib, man intasaba ila nabi min Abdul Muttalib, ana ba su khumsi na dukiyoyi saboda me?
Mm.
Saboda wannan tsayawa da suka yi suka taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To ku wanda ya tsaya ya taimaki annabi, ai babu kamar Sayyidatun Nisa'il Alamina, wacce za mu zo mu ji a tarihinta yanda tun a Makka in kafirai suka saba annabi, kamar suka zuba masa ƙasa
Na'am. Na'am.
ko suka jajjefe shi ko suka ɗauki abu mara kyau suka ɗora masa yana sallah, to ita ce take iya fitowa da shaja'arta mai albarka ta zo ta fuskanci wannan miyagun kafiran, ta gaggaya musu magana, kuma ta wanke abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙazanta da na ƙura,
Na'am. Mm. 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 Sallallahu alaihi wa Mm. Mm.
Tana wanke masa, tana goge masa, kuma tana rarrasarsa, tana gaya masa daɗaɗɗen maganganu, tana da ƙarfafa masa gwiwa na cewa ai akan tafarkin Allah yake, saboda haka kai ya taɓa bari, daidai ne, tare da cewa ta san annabi ya san daidai ne.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Ina kan tafarkin gaskiya. Na'am. Mm. Haka.
Amma saboda me? Saboda ta ji cewa ita ma akwai ta a cikin tafiyar annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ta ba da dukkan gudunmawarta, ta gani kuma daga mahaifiyarta, tunda an ce sanda Sayyida Khadija ta bar duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da Sayyida Fatima ga ɗaya daga cikin matansa, ya ce to ta zauna, wato ta dinga kula da Sayyidatu Nisa'il Alamin, ta kula da tarbiyyarta.
Mm. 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 Sallallahu. Na'am. Mm.
Sai wani bayan lokaci sai manzo sallallahu alaihi wa sallama sai yake tambayar ɗaya daga cikin matan nasa, kina dai kula da wannan baiwa Allah ko?
Alaihi wa sallam. Ɗaya cikin matarsa. Na'am. Mm. Na'am.
Sai ta ce ya Rasulullah, ko dai tana kula da ni, ai ita ce take tarbiyyanta ta, ita ce take sa ni abin kirki, ita ce take koya min ibada,
Mm. Na'am. Mm. Mm.
in na yi abu kaza ita ce take gyara min in ban yi daidai ba, in na yi daidai ita take ƙarfafa min gwiwa.
Na'am. Mm.
Saboda haka fada'il ɗin Sayyidatu Nisa'il Alamin a ko ina a fili suke, a bayyane suke, kuma mun ji yadda ayoyin nan suke magana ɗaya bayan ɗaya a kai, wanda bayan wannan it'ami da suka yi sun kasance su ne rasikhuna fil ilmi.
Mm. Na'am.
Rasikhuna fil ilmi da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kansu su ne ƙwalƙoluwa cikin ilimi, wanda Sayyidatu Nisa'il Alamina Fatimatu Zahra alaiha salam ta fitar da wani irin ilimi da ake cewa da shi asraru shari'a.
Na'am. Mm. Na'am.
Shi asraru shari'a, ko kuma kamar yadda Sheikh Tusi ya ambace shi da ilalu shari'a, cewa shari'a za ta faɗi abu sai kuma ta faɗi hikimarsa, kamar inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Mm. Mm. Fashe. Na'am.
Kaga an faɗi amfanin sallah.
Haka ne.
Wannan yana daga cikin nau'in ilalu shari'a.
Na'am.
Inda zaka tambayi mutum me yasa yake sallah, kai tsaye zai iya gaya maka tanha anil fahsha'i wal munkar.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa ma kace idan mutum yana yin sallah kuma sai aga yana ta alfasha da munkari, sai a ce to ya dubi sallarsa,
Mm. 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 Adiba akwai gyara kenan.
akwai gyara a sallarsa, wala Allah ko alwala bai alwala daidai ba, ko tsarkinsa ba daidai yake yi ba.
Na'am. Mm. Mm. Haka ne.
Saboda akwai wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta makabarta, sai aka ga ya tsaya, sai ya kari wani bishiya, ɗanyen bishiya ne, reshi sai ya saka a kan kabarin wani bawan Allah da ya rasu.
Na'am. Na'am.
Aka ce kuma ya ɗan yayyafa ruwa a kai.
Na'am.
Sai aka tambaye shi, ya Rasulullah, wannan ya daɗe da mutuwa. Sai ce eh, ana yi masa azaba ne.
Mm.
Saboda me? Saboda idan zai yi ibada yana da matsala a wurin tsarki.
Na'am.
Yana da matsala a wurin tsarki.
Mm.
Tsarki ya babu tsarki to babu ibada.
Mm. Haka ne.
Ibadarsa ta karye daga wurin tsarki.
Mm.
Shi yasa ake masa wannan nau'in azaba din.
Na'am. Mm.
Amma da na ɗan sa masa wani ɗan reshen, to Allah zai sanyaya masa har zuwa wannan reshen ya bushe.
Mm. Na'am.
To ga wannan nukuda ce muhimmiya da ya kamata mutum ya koma zuwa ga kansa, ya ga cewa da annabi ya bar mana waɗannan makusantansa da lafazin Qur'ani, wallahi as'alukum alai ajran illa al-mawaddati fil qurba.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To ya ga shin yaya Sayyidatu Nisa'il Alamina take ibadarta, wace irin alwala take yi.
Mm. Haka ne.
Domin in kai alwala irin ta Sayyidatu Nisa'il Alamina, sannan ne zaka iya yin sallah irin ta Sayyidatu Nisa'il Alamina.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Dan baka alwala irin ta Sayyidatu Nisa'il Alamina ba, zai wahala ka irin sallarta, don baka da irin tsarkinta.
Mm. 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 Lallai kuwa ba zai yiwu. Mm. Haka ne.
To kai da kuma kake so ka shiga cikin wanda Allah zai cece su, ya saka su cikin aljanna, ya ba su sakamako na wannan mawadda din na Ahlul Bait alaihi salam, kai ma a ranar kiyama Allah ta'ala ya tseratar da kai daga waccan azaban wacce take da kamɗari ɗin nan.
Mm.
To ya kamata ka zo ka ga ka tambayi ahlul zikiri, ya Sayyidatu Nisa'il Alamina ko ya Ahlul Bait suke ɗahara su, tsarkin su na alwala da wankan su, ya suke sallar su, wani irin azumi suke, a yaya suke karya, ya suke ɗaukan azumi, da wani lokaci, sannan da wani lokaci suke shan ruwa. Wannan duk yana cikin da'ad da Allah ya ce a yi musu, wannan mawadda din da Ƙur'ani ya ce a yi musu, wannan nau'i ne na falalarsu wanda in aka so su to ba kawai an so su ba ne, akwai kuma daraja da mutum zai samu.
Na'am. Mm. Haka.
Daga cikin darajar Sayyidatu Nisa'il Alamina
To Allah shiga mata malam.
Gashi an ɗauko bayanai, ga shi kuma lokacin yana hararar mu, lokaci ya mana halin nasa. To insha Allah ina ganin malam, tunda dai za mu haɗu gobe, to sai a gobe sai a ɗora daga abin da muka tsaya insha Allah ta'ala.
To alhamdulillah.
To yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada da ya manta, ana tare da wannan tashar taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka sani, wannan shiri na Bada'atul Mustafa zai ci gaba da zuwa muku insha Allah har zuwa kwana 6 nan gaba. Kuma kamar yadda aka sani, shirin dai don saboda wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ne. To gashi malam ya koro mana bayanai, sai dai lokacin ya mana hali nasa. Insha Allah gobe malam zai dora mana a cikin wannan bayani da yake mana insha Allah. To insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula? Kuka nake ko yaushe na son ziyarci Batula.
Ya Sidi Ali, ina ne kabarin da kai wa Batula? Kuka muke ko yaushe muna son ziyarci Batula.
Kowanne.